Kallon tashar haɗin kan al'umma Unity TV, barkanmu da shigowa cikin shirin Najeriya ƙarshen mako. Shirin Najeriya ƙarshen mako shiri ne da ke zuwa maka a duk ƙarshen mako na makon da muke ban kwana da shi. Shirin kan yi duba ne al'amuran da suka jiɓi yau da kullum, wato current affairs, kama daga harkokin matasa, siyasa, ilimi, zamantakewa da ma kuma ci gaban ƙasarmu Najeriya. A kowane mako Abdulhafiz Abdullahi Faggo ne ke maka lale marhaban zuwa cikin shirin. Yau a cikin shirin ina tare da kuma ɗan uwa, abokin aiki, kuma ɗan gwagwarmaya. Yau gashi kamar ango, Ishaq Musa Danja, barka da shigowa.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu Malam Hafiz.
Barka dai. A to ya
Yau aure na je ba kamar ango ba. Ai ban shirya ƙara aure ba tukun.
To shi ke da ya Najeriya, ya kuma al'amura. Kafin ka faɗa ba zan ɗan yi tunatarwa ga mai sauraro. Mai sauraro, idan kana bibiyan shirin Najeriya ƙarshen mako, shirin kan zo maka a zango biyu. Zango na farko mukan duba al'amuran da suka yi shura a Najeriya tamu, mukan ɗan yi tsokaci da tofa albarkacin bakinmu. A kuma zango na biyu mukan zo da maudu'i da muke tattaunawa a kai. To ba zan mu yi tsinduma a zango na farko. To a Ishaq, ya Najeriya?
A Najeriya alhamdulillah, sai dai mu ce mun gode wa Ubangiji da yanda ya mana ƙasar nan. Kowane sati da yanayin topic da yake zuwa. Yau ka ga satin nan ka ga kaza, gobe ka ga kaza. To duka dai me damu, me manufan mu dai, mu ƙasar mu ta yi kyau.
Haka yake. To a wannan makon da muke ban kwana da shi akwai al'amura da yawa da suka faru. So amma abin da ya fi ɗaukan hankali kuma yake ta har yanzu da kafin ma mu shigo ɗakin watsa labaran nan, za ka samu abin yana nan kowa yanzu hankalin shi ya koma wato a jihar Kano.
Na'am.
Jihar Kano jiha ce wacce zan iya cewa ita ce kamar zuciyar arewacin Najeriya.
Ba ma kamar ba, haka ne.
To zuciya ce ta arewacin Najeriya domin cibiya ce ta kasuwanci duk kuma cibiya ce al'umma ɗaya.
Sosai.
Amma abin da ke faruwa a Kano za ka ga yadda muke bibiyar labarai, abu ne na tashin hankali da kuma abin da ba mai daɗi ba.
Haka ne, haka ne. Gaskiya saboda har ga Allah abubuwan nan ba su yi daɗi ba.
So mu fara duba abin da ya kawo wannan abin, wato gwamnatin jihar Kano ko kuma mu ce majalisar jiha ita wata wannan jihar Kano ɗin, ƙarƙashin shi shugaban masu rinjaye na majalisar, wato da wanda yake wakiltar ɗan iya tunan shi, an ɗan iya tuna sunan shi, Cediyar Ɗan Gurasa, wanda yake wakiltar wato ƙaramar hukumar Dala, ya kai wato ƙudiri gaban majalisa na cewa a dawo a duba akwai lokacin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, a kasan ya cire sarki sarki a lokacin shi, wanda Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi na biyu, wanda ya cire shi, wanda wannan majalisa ce ko kuma wannan majalisa ce ta mai ita ta yi wannan karatu ta mai da shi doka akan cewa Sunusi ya tafka wasu kurakurai, kuma suna ba ma gwamna shawara akan ya cire shi.
Na'am. Na'am. Ya cire sarki a lokacin shi. Na'am. Na biyu ba? Sosai.
So gwamna ya bi wannan shawarwari kuma ya cire Sunusi. Allah ya kawo Aminu, mai martaba Aminu, wanda ya zama sarki na 15 na wannan masarauta ta Kano, tare da tsatsaga masarautar ta koma gida biyar.
Masarauta. Na'am.
Aka samu akwai masarautar Ƙaraye, akwai masarautar Gaya, akwai Bichi, akwai Rano, akwai ita kanta Kano.
Gaya, akwai Rano na cikin ƙwaryan gari.
Dukkansu suka kasance masarautu masu matsayi ɗaya, wato first class emirs.
Na'am.
So da wannan gwamnati ta zo ta Abba Kabir Yusuf, mai girma Abba Kabir Yusuf, ta ga cewa su ma majalisar suka ƙara ɗauko wannan dokar, suka ga cewa ya kamata a mata gyara, wanda an mata gyara har an kai ma gwamna ya sa hannu.
Na'am.
Yau aka ce to an su waɗannan sarakunan abin da waccan dokar ta yi ko kuma majalisa ta yi bai yi daidai ba, kowanne ya koma matakin shi.
Haka ne.
Shi kuma tsohon sarki da aka cire aka dawo da shi ya zama sarki, wanda a jiya Juma'a har ya karɓi shahada, wato ya karɓi takardar cewa ya zama sarki.
Aka dawo da shi kujeran shi. Wannan gaskiya ne.
So amma al'amura wannan kamar shimfiɗa ce da na ma masu sauraro da kai. So amma abin da nake son mu duba shi ne abin da yanzu suke faruwa.
Na'am.
Za ka samu yanzu shi a Aminu na Kano, sarki mu ce Sarki Aminu na Kano, Sarki Sunusi na Kano.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma a Hausawa ma sun ce ba a sarki biyu a gari ɗaya.
Ina babu, babu.
Al'ummar jihar Kano kansu ya rabe.
Gaskiya.
To me za ka ce game da wannan abu?
To, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Maganan gaskiya, Wannan abun da yake faruwa a Kano sai dai mu ce Allah ya taƙaita, saboda gaba ɗaya abin in mun duba ba kan wa'insu zai faɗa ba, yawancin shi kan irina, irin ka, irin sauran jama'a talakawa kenan da ba na cikin ba wa'insu masu ƙarfi ba. Bari in ɗauko magana tun daga tushe, daga lokacin mai girma Abdullahi Ganduje, tsohon gwamna. Gaskiya ina in ban tuna ba, a December 2019,
Wato watan 12 na shekara
na wata na shekara ta 2019, majalisar zartarwa ta ko majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi kawo wani kuduri na doka a raba masarautun Kano gida biyar, kamar da ka faɗa a shimfiɗa, kuma an yi shi zuwa Rano, Gaya, Bichi, Kano da Ƙaraye.
Ƙaraye.
To kuma tun lokacin nan maganganu masu sharhi al'amuran yau da kullum sun yi maganganu. A tun farkon abin kowa ya ce akwai siyasa a ciki. To tun da har da siyasa ta shigo sarautar nan ta Kano, gaskiya har ga Allah, to mutanen Kano dai, ko in ce sarautar Kano dai yanzu sai tana tangal-tangal ne. Dan a tunani na kan duk wani gwamnati da ta zo da ba sa shiri da gidan sarautar nan, to tabbas za su iya canza sarki. Kamar yadda ya faru a shi Ganduje, malam mai girma gwamna Ganduje ya yi tsige Sunusi, duk da ya ce dokan majalisa ne ta ba da dama. Amma mun sani, mu ajiye maganan adawa ko kuma maganan fati jam'iyya ko wani abu haka. Majalisa a lokacin Ganduje, majalisar nan majoritin su 'yan majalisar na 'yan APC ne, suna fatin gwamna ne. Kuma mun san yadda gwamna yake da tasiri a gurin 'yan majalisu na jihohinsu. To wannan dalilin da kuma muka duba kishin kishin, tun da ban da tabbaci, an ce a 2019 din, a shekara ta 2019, ai shi Sunusi bai yi Ganduje ba.
Lokacin ana kakar muna fata kenan, ana neman yaƙin neman zaɓe na koma kujera.
To saboda wannan ƙiyayyen da ya musu ko adawan da ya musu nan ta siyasa, sai suka ga mafi alkhairi shine su tumɓuke shi, suka tumɓuke shi. To kuma tun da aka ga tun farkon dawan gwamnatin Kwankwasiya, wato ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, mutane sun yi harshashin wannan abin zai faru. Tabbas na dawo da sarki. Ni ban yi ma tunanin da aka wani lokacin ba su tsige mai girma Alhaji Aminu Ado Bayero ba. To kuma sai nake gani a cikin satin nan da muke ban kwana da shi, na ga majalisa ita ma, tun da majoritin ta masu rinjaye a majalisar su ne NNPP, su ma sun yi amfani da yawansu ta hannun mai shugaban masu rinjaye na majalisar, sun yi kawo doka, sun rushe wancan tsarin da suka ce ai tsohuwar gwamnati ta yi kuskure ta karya mata martaban masarautar Kano, sun mai da ita tsarin gargajiya na da can wanda suka ce sarki ɗaya ne ya kamata ya zama a jihar Kano. To tun da aka yi wannan, suka kai ma gwamna gaban shi, gwamna kuma aka ce baya gari, yana dawa kuma aka mika masa, afuwan, aka mika wa mataimakin shi, yana dawa kuma ya rantaba hannu, aka tabbatar da tafiyan Sarki Aminu Ado. A lokacin kuma Sarki Aminu Ado ma rahotanni sun nuna wa baya garin, da sauran wa'ancan fadojin da emirate da aka masarautun da aka kirkiro su ma aka rushe su, aka kuma umarce su duka su bar gidan sarauta. To tun daga farkon satin nan dan ce rigimar nan ta fara, kuma gashi har yau yanzu kafin mu shigo ina kallo Sunusi ya shiga gidan sarauta ya zauna a gidan fa, ya shiga fada ya zauna, wanda shi kuma tsohon sarkin da gwamnati ta cire yanzu yake gidan Nasarawa ko, shi ma kuma gashi an ce yana hanyar towa fada. To in muka duba wannan abin duka, har ga Allah, in aka zo aka samu ran cabewa, Aminu yana da magoya baya, haka Muhammadu Sanusi yana da magoya baya. Da a rincaɓe ne kaga an yi abin da ba ma fata, kare jini biri jini.
Ba ma fatan ai kare biri jini, amma a mu duba alaƙar Sunusi da kuma shi Aminu kafin mu zo kuma mu duba irin tasiri da siyasa ta rawar da siyasa ta taka da Aminu da barin ce da mai martaba Aminu da mai martaba Sarki a Sunusi, dukkaninsu tsatso ɗaya ne. Na ce tsatso ɗaya, dukkaninsu wato jinin Dabo ne.
Tabbas haka.
Tun daga Sarki Sulemanu, idan kana bin tarihi, wato shine Daban. Tun daga Sarki Sulemanu zaka samu tsatsan shi ne suke mulki a gidan sarki a gidan Kano. Shi yasa ma ake ce mata Kanon Dabo, saboda Daban. Kuma a alakantaka bayan ta unwantaka ta jini, auratayya ta haɗa.
Na'am, sosai sosai.
Domin matar Sunusi, wacce yau za a ce mata Gimbiya, Ƙanwa ce a gurin Aminu.
To, kaga.
Yau gaga kenan kaman da kake faɗan, in aka ce za a yi kare jini biri jini, 'ya'yan Aminu da dole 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 su kalli 'ya'yan Sunusi su ce waɗannan 'yan uwanmu ne.
So sosai dole.
Kuma dole dole ne su kalli Sunusi su ce wannan mahaifinmu ne.
Sosai.
Haka su ma 'ya'yanta, 'ya'yan Sunusi dole su kalli Sarki Aminu su ce wannan mahaifinmu ne.
Kira shi da uba. Sosai kuwa.
Kuma ya shi zai iya ɗauka ya ba da auren su ko da Aminu ko da Sunusi baya da rai ko yana da rai.
Haka ne kuma.
Su kaga a ƴan uwantaka bai kamata a yi ba.
A gaskiya.
To mu zo mu duba 'yan siyasa.
Na'am.
Rawar da 'yan siyasa suka taka. A koda yaushe akwai abin da nake cewa 'yan siyasa are very dangerous people.
Gaskiya. Seriously, yanzu kan
They are very dangerous, saboda idan ka biye wa 'yan siyasa komai taka su dama me take ai dama ko Hausa ma suke cewa ai ko Bature ma yake cewa wa politics is a game of interest.
Interest is just about interest.
Wato abin da zai kare maka naka muradin. Yau waɗannan 'yan siyasun guda biyu da suka zo, kaga idan shi da Ganduje, tsohon gwamna jihar Ganduje, da kuma a shi jagoran Kwankwasiyar Rabiu Musa Kwankwaso.
Na'am.
Idan ka duba su suna da alaƙa da gidan sarauta amma ta nesa.
Malam Hafizu, watan
Barin kai ka ta nesa. Ta yaya ta nesa? Saboda shi Kwankwaso mahaifin shi ya yi taɓa yin sarauta a gidan Dabo. Ya yi sarauta a gidan Dabo. So dawo shi Abba, gwamnan jihar Kano na yanzu.
Na'am.
Shi kuma yana da alaƙa da siyasa ta kusanci fiye da su, domin shi kanshi jinin wannan gidan ne.
Sosai, sosai duka fa.
Jinin wannan gidan ne.
Duka abin cycle ne gaba ɗaya.
Wato cycle ne. So a ɗora abin da kake son ka ɗora kafin ci gaba.
Malam Hafizu, watan na ɗan manta matashiyata. Rigimar siyasar nan ina ga ya fara ne tun daga rasuwan tsohon sarki marigayi Alhaji Ado Bayero, Allah gafarta mishi. Da bayan rasuwan shi kowa sun yi tunani da a ba Aminu ne ɗan shi, sai kuma shi jagoran Kwankwasiya, tsohon gwamna a lokacin, wanda yake gwamna a lokacin kenan, Dr.
Zahiri.
Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauka ya ba Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko a Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu ya ba shi sarauta, wanda mutane suna ganin kuskure da shi kuma da waɗansu masu sharhi suna gani ai daidai ne tun da mahaifin shi shi ma ya riƙe sarautan Kano ɗin nan.
Kakansa.
Afwan, kakan shi ya riƙe sarautan Kanan nan.
Kakansa sosai sosai.
To kuma ya kamata a ce an dawo musu da shi kan turban da yake na siyasa tun da har jininsu bai yanke ba, ya kamata a ɗaura a gurin. To tun daga nan siyasa ta shiga abin.
To bari in ƙara maka wata matashiyar yanzu kuma inda siyasa ta ƙara shigowa. Yanzu a lokacin da ita gwamnati jihar Kano take ƙoƙarin ganin cewa ta dawo da Sunusi, ko kuma mu ce ma har sai bayan da shi gwamna ya riga da ya sa hannu akan wannan doka da majalisa ta kawo, sai ga kuma umarni daga kotu na cewa a dakata kar Sunusi ya kasance sarki a wannan Kano har sai 3 ga watan Yuli, wato June kenan, za kotu za ta fara sauraron ƙararraki.
Na. Haka ne.
Domin a Baffa Babba Ɗan Agundi shi ya shigar da wannan ƙara, wanda shi ma mai sarauta ne a majalisar jihar, a majalisar wato masarauta ta Kano, ya shigar da wannan ƙarar.
Sarauta. Na.
So amma abin da yau yake da tashin hankali kuma kamar yadda kake ka faɗa, mu ba ma son a yi fata, ba ma son a yi kare birji ne, amma abin da ke faruwa an ɗauki hanyar ta yaya?
An ɗauki hanya kai.
Saboda shi Sarki Sunusi ya riga, kamar yadda kamar na matashiya, ya riga Sarki Ado, ai Sarki Aminu shiga fada, wacce ita take cikakken iko cewa yau duk wani wanda zai yi mubaya'a a wannan guri zai zo ya yi mubaya'a ma sarki.
Na. Shiga fada. Na'am. Na.
Ya shiga, riga shi shiga, ya zauna akan kujerar sarauta. So amma kuma shi kuma Sarki Aminu baya ma jihar Kano, baya jihar Kano, amma jiya da wayewar garin yau asubahi ya sauka, wanda mataimakin gwamna na wato Comrade Abdulsalam Aminu ya yi zargi cewa wato mai ba wa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro shi ya ce ma sarki na security advisor da kuma gwamnan jihar, tsohon gwamnan jihar Kano Ganduje, su suka ce wa Aminu ya dawo, ya ce bai yadda ba.
Na. Na. National Security Advisor kenan. Na.
Domin abin da kuma zaka lura shine a ranar da aka ce an sauke Aminu, zaka ga hotunan shi suna yawo, an ɗaga mishi lema, ya ce a sauke saboda yanzu ba shi ba ne sarki.
A'a. Lema ma aka sauke lema. Haka ne. Haka ne.
So amma yau ɗin nan Aminu ya da cikin jihar Kano, Sunusi ya da cikin jihar Kano.
To gaskiya. Haka.
Yau Aminu shi yana tare da jami'an tsaro, domin kafin mu taho gaba ɗaya, kama daga ɗan sanda, Soja, sojan sama, sojan ƙasa, sojan ruwa, duk wani jami'in tsaro.
Jami'an tsaron gwamnati gaba ɗaya suna tare da Aminu ne. An ce har da jami'an farin kaya ma yanzu ga su nan suna
tare da shi. Kuma shi kanshi kwamishina ɗin 'yan sanda na jihar Kano ya yi taron manema labarai, ya ce su suna tare ne da kotu da oda ta bayar. So idan suna tare da kotu da oda ta bayar, kaga ai da sai su kasance neutral, amma sai aka same su a gidan Aminu.
Ni magana mai kamar kai magana ka ce kotu ta ce
a dakatar.
Ma an dakatar da tsige, bai tsigu ba kenan.
Bai tsigu, ta ce a dakatar.
Yawwa, kaga su sun bi umarnin kotu ne. Kuma duk abin da aka ce maka kotu tana saman kowa inda a hukunci ne.
Haka yake.
Ya kamata tunda kotu ta ce ga kaza, kowa ya haƙura ya bi wannan umarnin kotu.
Na'am.
Yau kotu za ta faranta maka in ka yi haƙuri, gobe kuma za ta bakanta maka. In yau ta bakanta maka, gobe za ta faranta
Ita dama shari'a aiko idan ta rufe yake, ba ta ganin kowa.
Kwarai. To tun da umarnin kotu aka ce, ina jami'in tsaro na gwamnati, kotu ga wanda ta ce ta yarda da shi, ai bari in je gurin wanda kotu bata yarda da shi, gwamnati kotu bata yarda da shi ban ba daga in ba shi kariya. So sai dai saboda a nemi maslaha, ina ga abun da ya kamata manyan dattawan Kano da attajiran Kano da shugabannai na arewacin Najeriya da ƙasar gaba ɗaya wanda suka da damuwa da jihar Kano su zauna su duba girman Allah, su duba ci gaban jiharsu, su duba makoman jiharsu da makoman masarautar nan. A arewa ko a Najeriya ana ganin masarautar Kano a ɗaya daga cikin manyan masarautu 10.
Sosai, sosai. A arewa ma ana cewa sarkin Kano shine ma king of the north.
To, amma yanzu an bari ana wannan dambarwa. Ina ga kamar kiman shi zai zube a wajen.
Kimanta ya
Kima zai zube na masarautar nan. Kuma maganar da kai gaskiya ba kowa ba ne suka haddasa wannan fitina sama da 'yan siyasa. Kuma bari in faɗa ma wani abu ma, bari in tuno da wani abu ma masu kallon mu da sauraron mu. Tun lokacin mulkin Turawa na mulkin mallaka aka zubar ma da masarautu kima gaskiya. Tun da aka kawo da indirect rule ɗin nan, lokacin Lugard da ya kawo wannan indirect rule.
Wato shugabanci amma ba a zo a maka kai tsaye Ta bayan fage.
ba kai tsaye ba. Yawwa, Wanda Turawa ne suke mulkan sama, amma da aka karɓi haraji a gurin ku shugabannin ku na gargajiya ce. To tun daga nan lokacin aka karya kiman masarautu, wanda kuma yanzu 'yan siyasa mu suka yi amfani da daman nan. Ka duba local government chairman, shugaban ƙaramin hukuma yanzu ya fi sarkin Kano gaba ɗayanta girma.
So Mu dawo zargin da ake yi ma ita wato daga sama.
Na'am.
Wanda na farko kamar yadda kai kira da cewa shari'a ita tana gaba da kowa, kuma idanta ita a rufe yake, bata san kowa ba, bata ji, bata san baƙi ba.
Na'am. A bata san fari ba, bata san baƙi ba.
Kawai gaskiyanka shi zai kuɓuce ka.
Gaskiyanka ne zai kunce ka.
So amma akwai zargin da ake su a da kafin a cire Sarki Sunusin, akwai irin wannan kofi na shari'a da aka kai wa gaban gwamna cewa ya dakata da wannan yunƙuri nashi na cire Sunusi da bai yi ba.
Yawa. Na'am. Na'am. Na'am.
So amma kuma bai bi wannan matakin ba. So sai wasu, amma ni ba na cewa wai akwai abin da Bature ke cewa two wrongs can never be right.
Exactly, gaskiya ne.
Wato abu guda biyu marasa daidai ba za su taɓa kasancewa su ba da daidai ba.
Na ba za su taɓa bayarwa ba. Negative, negative.
Negative is negative as well. So mun zo mu duba mafitar. Kaga dai ba zan fara ba da mafitar. Ina son Aminu, mai girma Sarki Aminu, ko in ce mai martaba Sarki Aminu, ya dubi girman Allah, ya kuma dubi al'ummar jihar Kano da kuma Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
Ya sani cewa Najeriya nan da kuma Kano da al'ummar Kano suna matuƙar ƙaunar shi.
Na'am. Sosai.
Domin idan tun daga lokacin da ka ɗauko wannan tarihi, lokacin da mahaifinsu ya rasu, da ba a ba ma Aminu ba, za ka iya tuna har zanga-zanga an yi.
Sosai, sosai.
Da aka zo aka cire Sunusi, da ba dan ba a ba ma Aminu Kano ba, domin ai da Bichi aka kai shi.
Da Bichi ne da aka raba masarautun gida biyar.
Da aka raba masarautun kafin a cire Sunusi. Amma al'umma kira suke a bashi Kano. Mutum ne mai farin jini, na yi zama a Kano kuma dukkaninsu daga shi Sarki Sunusi da Sarki Aminu, kowanne na ga yanayin mulkin shi.
Na'am.
Dukkaninsu suna da mutane a Kano. So amma a irin wannan lokaci ina gani abin da ya kamata shi Sarki Aminu ya yi shi ne, a matsayin shi na mutum da al'ummar jihar Kano, duk wani wanda zai gaya maka wani ɗaya daga cikin kyawawan halayen shi, zai ce maka mutum ne mai dattaku, mutum ne mai karamci, kuma mutum ne mai ji, wato yana da kunnen tausayi, yana da kuma idon tausayi. Kamata ya duba al'ummar yawwa, to kamata ya duba al'ummar jihar Kano, ya sa ta a gaba, ya gani cewa meye mafitar Kano.
Haka ake son shugaba ya kasance dama. Na'am. Na'am.
Ya yi koyi da ɗan uwan shi Sunusi. Lokacin shi fa ba a wulaƙanta shi ba. Sunusi an wulaƙanta shi.
Idan za ka iya duba a mizani.
Na'am.
Domin da aka cire shi, aka ce akwai doka da ta ce a cire sarkin, an cire shi a kai shi wani gari, aka kai shi wani ƙauye, amma fa shi duk ba a mishi ba. Kaga ai an mishi alfarma. Ya duba wannan alfarmar da aka mishi kuma ya duba al'ummar jihar Kano, kada ya biye wa 'yan siyasa.
So
Kasuwar biyan buƙata 'yan siyasa suke nema.
ai shi yasa na faɗa maka wannan rigiman 'yan siyasa ne. Ka ce Aminu ya haƙura. Na ga bidiyo ya haƙura farko. Amma har ga Allah ni ma a zuciya na ina zargin zugoshin akai kuma daga manya 'yan siyasan nan ne.
To idan dai har ta tabbata zugoshin da aka yi,
Saboda su zubar maka da kima, su zubar mai da kiman shi a banza.
abin da Aminu yake buƙata a jihar Kano shine tausayin talakawa.
Haka ne.
Amma idan har ya fito ya ce shi ma karen shi ya kai tseko, shi ma wancan sarki ya ce karen shi ya kai tseko. An ce wai when two elephants are fighting, only the grass is suffer.
Wallahi haka ne.
Wato idan manyan giwaye biyu suna faɗa, ita ciyawar da ke gurin ita ke shan wahala.
Ƙananan ne su ƙasan ciyawa ce za ta ji jiki sosai.
To abu na farko shine dukkaninsu su duba Kano. Idan ta kama, zan iya tuna akwai wani ɗazu ina bibiyan tarihi na irin faɗan da ake a masarautu. Akwai sanda shi mahaifin Aminu, yes, lokacin da suka samu matsala da sarki da gwamna, wato zan iya tuna da kamar ya Abubakar Rimi ne. Lokacin da ya ce zai cire shi, aka ce za a ba wa Galadiman Kano a lokacin. Ka san me Galadiman Kano ya ce? Ya ce ba zan karɓa ba. Saboda me? Zai ɓata zumunci na da na Ado.
Alhamdulillah. Shi ne babban ma abu.
To su duba zumuncin nasu, kada su yadda wasu 'yan siyasa su taɓa su.
Yawwa.
So ka ba mu wata mafitar ga al'ummar jihar Kano su kuma. Domin za ka samu idan kana bibiyan lamarin yau, za ka samu wasu a can gidan Sarki Aminu suna wasu maganganu, waɗansu suna waɗansu maganganu a nan, wasu maslaha za a ba su.
Ga su can duka suna ciki a nan, wa'incan na ciki. Gaskiya, gaskiya a kirana ga al'umman jihar Kano shine maganan gaskiya su duba girman Allah, su duba gobensu, su duba kuma komar jihansu. Kuma su tuna mulki dai Ubangiji ne yake ba kowa a kuma lokacin da ya buga dama.
Sosai kuwa.
Zai baka mulkin nan in ya so a yau kuma ya karɓa a yau.
Fizge, ai ba karɓa yake ba, fizge wa Allah ya ce yake.
Yawwa. Ƙwarai fusgewa ne. To su san wannan in Sunusin ne mafi alkhairi su roƙa zaɓin Allah, Allah ya tabbatar mai da kujerun shi. In Aminu ne, duk yanda gwamna a misali a ce gwamna baya son shi ko gwamnatin Kano ba ta son Aminu, in dai shi ne mafi alkhairi Allah zai da musu da shi.
Sosai.
So wannan abu in suka kawo shi, suka dube shi, suka tuna da Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai fusga, to da su tuna, da su zauna lafiya, da su bar biye ma ruɗin shaiɗan. Dan wannan ruɗi ne shaiɗan ne.
Allah ya maka albarka. Abin da nake son in ƙara kira shine matasa.
Na'am.
Domin a matasa a irin wannan su ne wato kamar catalyst, wato kanwa da za a yi amfani da su.
Na'am. A'a. Ai matashi shine komai.
Matashi a matsayinka na matashi ɗan jihar Kano wanda kake da ilimi, domin zama na shekara kusan 8 ko 9 a Kano, za ka samu zai yi wahala ka samu matashi a Kano ba shi sana'a.
Na'am. Haka ne.
Babba za ka gan shi a bakin danja yana sai da ruwa ko alawa ko wani abu.
Kuma inda suke burge ni kenan ba su da girman kansu da sana'a.
So dan Allah a irin wannan lokaci kowa ya ɗauki goro, ya ɗauki robar shi. Idan sana'a kake, in kai ma'aikaci ne, in ma ba ka yau ba ka da aiki, ka zauna a gidanka. Ina ga idan dai baka yadda su zauna kusa da iyalansu, su zauna da ƴan uwansu, a yi raha, a yi komai.
Haka ne.
Domin yau da Sarki Aminu da Sarki Sunusi yau dukkansu, kamar yadda na faɗa mana tun da farko, tsatson su ɗaya. Yau idan dukkansu ba sa sarauta, Allah ya musu abin da bai ma matasa da yawa ba.
Sosai. Gaskiya haka har ga Allah. Allah ya ba su kima, Allah ya ba su daraja. Za ka samu a nan fa Jos ba Kano ba ne, za ka samu waɗansu suna son Aminin nan sosai.
Sosai.
Haka za ka samu waɗansu suna son Sunusin nan sosai. Ba fa 'yan jihan ba ne. To ko don wannan ma ai ya kamata su gode Allah, su duba. Ni kuma nake kamar yadda kai maganan ka ne. Tunda gwamnatin jiha ne take da iko da masarautar jiha ta Kano ɗin nan. To ina shawartar magoya bayan Aminu, Sarki Aminu da su ba shi haƙuri, su bar shi ya karɓi ƙaddaran shi, ya miƙa wa lamuran shi ga Ubangiji. Kamar inda Sunusi shi ma da aka tsige shi a wancan karan, ya burge ni da ya tashi ya bar gari. Ina ga har aka dawo da shi, ina ga bai shigo Kano, bai shigo Kano ba tun da ya bar garin nan.
Bai taɓa shigo Kano ba, bai taɓa ba, bai taɓa ba.
Ina tunani lokacin tsohon gwamna na Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai, shi ya karɓe shi a Kaduna sosai, ya ajiye shi bayan Lagos da aka ce ya je ya zo na.
So to ban san ko akwai wani abu da za ka ƙara ba, ina son mu tafi wani rahoton.
Game da wannan dambarwa ta Kano, to a taƙaice kawai shine mu miƙa lamarin su miƙa lamarin su ga Allah mutanen Kano. Kuma su sani in suka kashe garin nan, in suka yi rigima kansu suka ma sun kashe garin su ne, ko doka aka sa musu na awa 10 an hana su fita kasuwanci.
Sosai kuwa.
Kaga an cutar da talaka.
An cutar da su.
Wallahi talaka aka cutar.
To kuma gashi yadda kake faɗa, 'yan Kano suna da sana'a. Wallahi ba na manta akwai wani ƙaton matashi karfa na gashi ya sha ƙwallon shi, amma gurasa yake shirin sayarwa a bakin airport. Na gan shi. Ba sa girman kai. To dan Allah matasan Kano, ku yi amfani da daman ku, ku ci gaba da abin da ya kamata. Kar ku bari ruɗin shedan ya ɗauke ku, ku zo ku rikita jihar ku. Ba ku da inda ta fita a duk faɗin duniyar nan. Wannan kira na kenan gare ku.
To a ni ma kira na ga al'ummar jihar Kano da kuma mahukuntan jihar Kano da masu faɗa a jihar Kano da ma dukkaninmu 'yan Kano ɗin da ma 'yan Arewa, mu yi addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi ya kuma ba da zaman lafiya a jihar Kano. Domin jihar Kano kamar yadda muka faɗa take zuciyar Najeriya. Yau idan kuma zuciya ba lafiya, dukkan jiki ba lafiya. So mai sauraro, ba mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin Najeriya ƙarshen mako zai dora.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara
manyan gobe. Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe.
Domin warware zare da abawa, haɗa da samun ingantaccen sharhi daga masana game da batutuwan da suka shafi al'ummar Najeriya kai tsaye ta ɓangarori mabambanta da suka haɗa da mulki.
Wani tsari ya tanadar da mutum zai zama shugaban ƙasa?
Jagorancin shugabanni.
In ba son zuciya ba, ka yi doka na cewa kai a matsayinka na gwamna bayan ka tattara duk abubuwan da ya kamata a ce ka tattara.
Siyasa.
Kudin ai a zaɓen shugaban kasa shi zai fi ma tasiri, su suke da manyan-manyan kuɗaɗe a hannunsu.
Ɓangaren ilimi.
Kowa ma abin ya shafa, ba mutum ɗaya ba.
Kiwon lafiya.
Cutan fuka.
Tattalin arziki.
Takardan kuɗi 1,000 ka yi kwana 2 kwana 3.
Harkar tsaro.
Wani lokaci za a faka motoci, za ka ga har biyu suna nan gefe da gefe hakan nan.
Da ma sauran batutuwa da ke faruwa na yau da kullum. Kasance da tashar Unity TV da ke kan Badarsat a cikin shirin Mahangar Unity a duk ranakun Litinin, Laraba da ma Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Unity TV, murya cikin nazari.
Unity. Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara
manyan gobe. Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe. Na zo.
Akan akwatin talabijin ɗinka tare da ni Abdulhafiz Abdullahi Fago, tare da kuma ɗan uwa abokin aiki Comrade, yau ɗan gwagwarmaya ne, Comrade Ishaq Musa.
Ya ɗan gwagwarmaya na fito. Na gode Malam Hafizu.
Barka da dawowa.
To barkanmu da dawowa.
So Comrade, kafin mu tafi maudu'in da za mu tattauna, mu duba wannan abin da shi ma a makon nan da muke ban kwana da shi ya ta ɗaukan hankali, abin da ya jibanci wato ma'aikatan Najeriya, akan abin da ya jibanci matsalar ko kuma in ce ƙarin albashi da kuma wato abin da mafi ƙarancin albashin da ya kamata ma'aikaci ya ɗauka.
Na'am. Na'am. Albashi, na'am. Ƙaramin ma'aikaci ya ɗauka.
Ƙaramin ma'aikaci ya ɗauka wanda yake aiki da gwamnatin tarayya.
Na'am. Na'am.
Wanda gwamnatin tarayya tun da ta zo ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ta tun a ranar 29 ga wata wannan da wasu 'yan kwanaki zai cika shekara ɗaya da ayyana cewa ya cire tallafi man fetur ma 'yan ƙasar Najeriya, wanda tun a wannan lokacin talaka ke ta wayyo wayyo wayyo.
Mm. Mm.
Ko da yaushe kuɗin abin kayan masarufi ƙaruwa suke, kuɗin mota ƙaruwa yake, ba abin da bai ƙaru ba a ƙasar nan.
Haka ne.
To har shi kanshi ma'aikacin da yake ɗaukan 30,000, 30,000 ɗin ba ta isan shi.
Wallahi.
So yanzu kuma sai gwamnatin take tun a wannan lokacin gwamnati take ta alƙawarin cewa za ta ƙara ma su ma'aikata albashi albashi.
Mm. Albashi.
So amma ba abin fa da aka ƙara, sai dai aka ce wasu an ƙara musu kaso 20, wasu kaso 25, wasu kaso 30, wasu kaso 35.
Haka ne.
Haka dai ake ta yi, amma generally su ma'aikatan wasu ma sai su ce sai an yi wata 2, wata 3 bai ba wannan albashin bai dropping ba wannan ƙarin. So abin da nake son mu tattauna shine a makon nan sai gwamnatin ta yi kamar da gaske take, ta kira wata ƙungiyar 'yan ƙwadago,
Gaskiya. Mm. Mm.
wato wakilan gwamnati na gwamnoni, shi ta hukumar da take lura da kasafin kuɗi na ƙasar nan da kasafin albashi da duk wasu dai masu ruwa da tsaki, a tattauna akan abin da su ma kansu 'yan kasuwa masu zaman kansu su zo, kamfaninnika masu zaman kansu su zo a zauna akan teburin sasanci a ga me ya kamata a ba wa talaka a ƙasar nan mafi ƙarancin albashi da talaka zai ji daɗi.
Na'am. Mm.
Inda ƙungiyar ƙwadago ta ce ita fa ba za ta yadda abin da yake da ƙasa da 600,000 ba.
Haka ne.
Gwamnatin Najeriya ta fara da 48,000.
Na'am.
Ƙungiyar ƙwadago ta buga tebur ta ce uban kuturu ya yi kaɗan, ta fita a wannan guri.
Yayi kaɗan. Ƙwarai kuwa.
Aka ƙara dawowa teburin sasanci, gwamnatin tarayya ta ce to ita ta ƙara, domin a wannan farkon teburin sasancin abin da ke faruwa shine ita gwamnati, su kuma wato ma'aikata masu zaman kansu, private sector kenan, kamfanoni, su kuma masu cewa suka yi za su biya naira 57,000.
Na'am. Mm.
Duk da haka to ranar kuma da aka dawo a shegari sai gwamnati ma ta ce to za ta biya 57, NLC ta ce to ita kuma ta rage 100 a 600 nan, ya biya 500.
A ba da 500.
So har yanzu dai yanzu har yanzu da muke nan tare ni da kai, ba wani ingantaccen agreement, wato wata yarjejeniya tsakanin 'yan ƙwadago da kuma ita gwamnatin tarayya, wanda yau muna 26 ina ga wata, wanda ka 25 ga wata, kaga saura kwanaki, za mu iya cewa saura kwana 4 shugaban ƙasa ya kai shekara ɗaya akan kujera, wanda kuma 'yan Najeriya ko a wannan wata shine da ake da ranar ma'aikata, ma'aikata da yawa, ni na san wasu, kowa yana ta cewa 1 ga wata, 1 ga wata, 1 ga wata za mu ji ƙarin albashi, ba a ji komai ba.
Mm. Na'am. Na'am. Tabbas.
So wai a matsayinka na ɗan gwagwarmaya, ya wannan kake ganin ƙari da kuma rashin ƙarin albashi yake da tasiri a rayuwar ma'aikaci da kuma 'yan Najeriya gaba ɗayansu?
Mm. Mm. Alhamdulillah, Malam Hafizu, wannan magana na ƙarin albashi abu ne da ya kamata a yi duba. Tun daga masu sharhi da su ma'aikatan gwamnatin da ƙungiyar ƙwadago da ita gwamnatin kanta.
Mm.
A gaskiyar lamari, tun da aka ce an cire subsidy a ƙasar nan kusan shekara ɗaya kenan, kamar inda ya amfani da language in no more subsidy.
Mm. Mm.
To tun lokacin ina ga in ka je Abuja ne a naira 3,500 ko 2,000, to fa lallai da ka dawo gida ne a 4,000 ko 5,000 ko shida.
Mm. Sosai.
Immediately aka fara wannan abin, duk da dai tsofaffin mai ne a gidan a guraren mutane, amma haka suka ci gaba da sayar da shi a farashin no subsidy. To tun wannan lokacin ka san kaya dole su tashi.
Sosai.
Kayan masarufi tashi suke yi kuma za su ci gaba da tashin ne. Ba wai sun tsaya ba ne saboda ba wai amin amin ba ma fata haka, amma duka komai daga ana yin ta ana harsashen shi.
Allah ya sauko mana da shi. Mm. Mm.
Akwai masu harsashen shi kuma harsashen mu hakan ne ya nuna mana, ya nunar kuma muna da roƙon Ubangiji Allah ya duba zuciyan shugabanni a dawo mana da abin da ya kamata.
So kaga tun da aka fara proposal na minimum wage da NLC ta fara kai ma gwamnatin tarayya, to gaskiya kamar abin kamar drama drama ne. A'a, Me ne wasan kwaikwayo ne haka.
Wasan kwaikwayo.
Yau ka ji an ce kaza, gobe da a zo na a yi kaza, a tashi a ce wai deadlock. Kamar lokacin rikicin ASUU da federal government, shi ma haka ake ta deadlock.
Da gwamnatin tarayya.
To maganar gaskiya, mafi ƙarancin albashi da NLC ta nema a gurin gwamnati, ina ga bai yawa ba.
500,000 ɗin.
Eh, ko 600,000 na bai yawa ba. Ni ma'aikacin gwamnati ne kuma ina matakin federal government ne, ka sani. To maganar gaskiya, albashin da ake bamu a yanzu ba kan ban da ma iyalai. To a ce a mu ce alhamdulillah. A wani da aka ci wani aka biya bukatunka ne da albashin da ake baka, bari yiwu ba. Saboda abubuwan ya an kana siyan da abu ₦20, yanzu fa ya kai kusan 100 ko 200.
Sosai. Ba zan ba da kake faɗa haka, akwai ran da na taɓa ba ma wasu yara goma goma, kowa suka ce me za su je su siya da shi.
To. To me za ka siya? Me za su siya da shi?
Yaro fa.
Gaskiya ne. Ni yanzu ranar ma an ban canji yadda biyar biyu ne ko da biyar biyar ne, sai na ga biyar guda ɗaya na rasa ɗayan. To haka na bata ba sai da ta yi ɓata ta yi menene. To ba abin da za ka siya da shi. To wannan dalilin nake ga ya kamata gwamnati ta duba buƙatar NLC ɗin nan, ko ba 500 ɗin nan ba ne, ta ko rabin abin ne ta bayar, a wani abin zai ragu. Amma yanzu ƙaramin ma'aikaci yana ɗaukan, a ban sani ba tun da ba wannan matakin nake ba, a ce yana ɗaukan ko 50,000 ko 70,000.
30.
Yana da iyalai. Minimum wage ma 30,000 ne a dokance.
A dokance.
To kana ɗaukan 30,000, don Allah a wata ɗaya za ka saya kaya, za ka ci abinci, kana da waya, za ka recharging ka yi kira, za ka sa data.
Wato wanda ba shi da iyali kenan.
Amma da iyali ma fa kenan. In kana da iyali, za ka biya kuɗin makarantar 'ya'yanka, za ka biya, za ka nemi musu abinci, Ga ƙwarai, ga kuɗin haya.
Ga kuɗin haya. Ai ma'aikaci ba shi da gida.
Haka ne. So albashi, wato mutane ba su gane ba, mai albashi shi ba mai kuɗi ba ne fa, yana kuɗin rufe asiri ne wannan, kawai na cin abinci ne. So ina ga gwamnatin tarayya ya kamata ta duba wannan bukatan, su ma labour su zo a zauna a yi abin tsakani da Allah, ba wai saboda rarin karin kansu ba. In ban manta ba, sun ce wai 31 ga watan nan suka ba gwamnatin tarayya akan lallai lallai gwamnati in bata wannan ba za a tafi nationwide strike.
Na'am. Yajin aiki.
Na tafi yajin aiki na baba sai ta gani, kuma duk ƙasa. Kuma wannan a ƙasa, Malam Hafizu, aka ce an tafi yajin aiki na awa ɗaya an rufe ma'aikatu. Asaran da gwamnati tana yi, tana asara ne na billions of naira, ba millions ba.
Miliyoyi.
Ko airport aka rufe, aka ce maka an yi awa 5 ba a buɗe airport ba nationwide, to da ai babban asara a ƙasar nan, balantana a ce duka wani sector a rufe shi. A na ƙarya dai, a shekarar nan an mana, kamar ni albashi na samu ƙarin 30% ake kiran shi wai peculiar.
Ok, bai kai 35 ɗin ba?
Peculiar an ƙara mana ranar a albashi, na samu wata 2 wanda na ga additional ɗin na ciki. Sai kuma ta ƙoƙarin da gwamnatin nan ta yi na ma'aikata, na ga ta ɗan ba da palliatives, wanda har yanzu dai ni na san muna ban palliative na wajen wata 2 kenan.
To a kafin dan lokaci na kallon mu, muna son mu tattauna kan maudu'in mu da kake maganan palliatives.
Na'am.
Ni har gobe abin da nake faɗa kuma ni na nawa fahimtar shi ne.
Na'am.
Palliatives, gwamnati ba ta isa ta ciyar da 'yan Najeriya miliyan 200 ta ba su palliatives, wato tallafi da na ci da zai ishe su ba. Gwamnati ta yi kamar yadda ka faɗa, gwamnati ta yi, gwamnati ta duba abin da ya kamata shi talaka, ba talaka ba ma'aikacin gwamnati kaɗai ba ne talaka a ƙasar nan.
Yawwa.
Talakoki sun fi yawa fiye da ma'aikatan gwamnati.
Sosai sosai.
Talakokin da suke zuwa kasuwa sun fi yawa. Talakokin da suke yau ko gwamnatocin gwamnati ta kawo ba zai zagaye local government guda 774 da muke da su ba. Idan ya zagaya, akwai ƙauyuka, akwai ward, akwai villages, akwai towns. Abubuwan kawai gwamnati abin da ya kamata ke muna kira da gwamnati shine ta fito da hanyoyi da talaka zai ji sauƙi.
Shi ne addu'ar roƙon da muke ma gwamnati kenan. Duk maganar ƙarin albashin nan ma ba shi ba ne fa mun duba.
Ba shi ba ne gaskiya.
Saboda menene babban manufan? In aka baka albashi, wanda ba albashi kuma fa?
Ni kaga ni kuɗin mota da nake hawa ya ƙaru min da kaso 300 ne.
To ka gani?
Ba kaso 100 ba fa.
To.
Kaso 300 ce.
Ina ga da garin Jos suna cikin garin da yake da arhan abin hawa. Da kawo ₦50 daga nan har terminus. Amma yanzu 200 da 150 ne.
To idan ka samu wanda kai ka 150 sai kana ba shi haƙuri.
Kuma ba wai ƙarin, ba wai samun ka ya ƙaru ba ne. A'a, buƙatu ta ƙaru amma kuma samun ka yana nan yanda yake.
Sosai kuwa. Yana nan yanda yake.
Kuma rayuwa ta yi tsada.
To comrade, mu duba babban maudu'in namu. Mai sauraro, kamar yadda ka ji tun da farko ina mishi take da comrade ɗan gwagwarmaya. Duk wanda ya san abin da ake kira da kalmar ɗan gwagwarmaya, kalma ce ta mutum da ya ba da kanshi ma al'umma, Gurin ganin cewa ya fitar da kokensu da kuma zaƙulo da inda kokensu bai je ba su ya kai. So abin da nake son mu tattauna a yau shine a cin zarafin 'ya'ya mata, domin 'ya'ya mata iyayenmu ne, kuma a ko da yaushe wannan maudu'i ba a cika so a riƙa tattauna shi ba, musamman a nan arewa tamu.
Na'am.
So amma me, ko da yaushe za ka samu kuma abin ci gaba yake, ƙara ci gaba yake. Idan na ce cin zarafi, za ka samu kama daga fyaɗe ma 'ya mace, miji ya daki matarsa. Kwanan nan bai kai wata ɗaya ba a nan jihar Plateau, jami'in ɗan sanda ya kan ya ba wa matar shi ajiyar kuɗi, ta ɗauki ₦2,000 ta siya musu biredi, shi ma ya ci wannan biredin, ya kama hannunta ya yanke.
Na'am. Mm. Haka ne. Tabbas.
Za ka samu mahaifi ne da 'ya'yan shi, matar nan fa shi fa ya sadu da ita. A yi haƙuri, amma ba wai na so faɗi haka ba ne, amma har ta wato ta kare mishi mutuncin shi, ta haifan mishi 'ya'ya a wannan duniya da zai kalla ya ce waɗannan 'ya'yana ne, ba wai a waje je tsinto su ba.
Mm.
Amma matan nan ita ce ta kasance ko kwaran gidan shi baya mata dukan nan da yake mata. Za ka samu ya ɗauki itace, ya ɗauki belt, matar ka fa mutum ya ɗauki belt ya riƙa dukanta, wanda ko ƙanwar ko ƙanwa ko ƙanwarka wacce ka ba ta shekara aƙalla 20, idan dai ta girma ta kai shekara 18 ba ta kai ba za ka dake ta ba.
Ko baiwa ce ai ba za ka mata wannan abun ba. Sosai fa.
So wannan al'amari na cin zarafin 'ya'ya mata, wanda na san ka yi aiki a abin da ya jiɓanci cin zarafin 'ya'ya mata, so ya wannan al'amari yake, kuma meye shi kanshi cin zarafin 'ya'ya mace?
To, jama'a barkanmu da dawowa wannan maudu'i mai ƙarfi, duk da mun ɗan tattauna kwanaki a gidan rediyo a kan shi, a gefen rediyo. A maganar gaskiya cin zarafi, aka maganar cin zarafin 'ya'ya mata, ana nufin musguna musu ta hanyar ta jandansu, su a matsayinsu jinsinsu na mata, nuna musu ƙasƙanci da kuma rashin ba su kulawa da kuma rashin ba su fifiko, a fifita maza sama da su.
Jinsinsu.
So a la shakka a cikin al'ummarmu na ko arewacin Najeriya in ce, ko kuma in ce mu Hausawa, tunda muna magana ne da yaren Hausa, za mu ba da case studies ɗinmu a cikin mu kira shi da al'umma Hausawa. Za ka samu yarinya ne ta taso tun daga shekarun da ya kamata a bata tarbiyya, ana bata daidai gwargwado, wani kuma yana can yana ƙoƙarin ɓata mata tarbiyya ko kuma yana ƙoƙarin cin zarafinta.
Amma wato wannan shine na jinsinta, na siffan da Allah ya mata, halittarta.
Eh, yawwa, ta wannan gefen kenan. Kuma in ka duba za ga shi wannan bawan Allah ko bayin Allah da suke mata wannan abun suna amfani ne da talauci ko rashi na iyayenta ko na.
To ban katse ka ba, ina son mu focusing, to kaga domin cin zarafin 'ya'ya matan yana da yawa. To mu focusing kawai akan wannan.
Eh,
Ka in Allah to mu to
ko mu taɓa biyu da na maza da matansu.
To na'am.
Yawwa. To har ga Allah wannan cin zarafin ana waɗansu suna amfani da talauci ko kuma rashi na iyaye ko kuma na rashi na gidan yara matan nan, kaga ana musu abin da bai kamata ba, wanda har in sun ɗaga murya sai ka ji iyayen nasu suna cewa ba mu da ƙarfin rigima da wane, da mu je da kuɗin abinci ne, ko kuma za mu cire kuɗin biyan miki kuɗin makaranta ne, ko kuma menene da za mu tsaya shari'a da wane, sai dai mu yi Allah ya isa. To wannan abun ana samun gagarumin gudunmawa da yake bayarwa wajen ci gaba da musu wannan abubuwa. Talauci ba excuse ba ne da zai sa a ci zarafinki ko kuma a ci zarafin yarinyanka ka tsaya ka naɗa hannu shiru ka ce a'a, ba uzuri ba ne.
Wato ba uzuri ba ne.
A yau in ka ɗaga murya ka ce an ci zarafin yarinyanka, akwai mutane sama da nawa da na sani za su zo su kare maka hakkinka.
To ai da kake faɗan haka, wani zai ga cewa ai kamar ya tona wa 'yar shi asiri ne.
Eh, wannan kuma shine tunaninmu na cikin al'ummar nan tamu. Kuma wannan tona asirin da kake kama 'yarka, a'a, ba wani tona asiri ba ne, ka yi ne saboda ka magance matsala. In ka yi shiru yau an ma 'yarka, an ma 'yar maƙocinka jiya ya yi shiru, an zo gidanka an maka, ka yi shiru, nan gaba gaba da a yi. Amma aka tona guda ɗayan, da a san yadda za a tackling, a hana, a daƙile, a hana kuma faruwar shi ya ci gaba.
Wato a daƙile. To ta yaya kenan? Duk da na so
Saboda akwai dokoki da ta yi magana akan cin zarafin mata irin wannan. In yarinyar babba ce, Malam Hafiz, mu tsaya ma nan. Ka san Shin ka san cewa duk wata wanda bata kai 18 ba, ko harassment ka mata, ka harassing ɗinta kai, ka yi babban laifi ne a doka, wanda kuma
Wato ka ka razana ta kenan ko wani abu.
misali ka ganta ko taɓa jikinta haka ba tare da consent ɗinta ba, ko da yardanta ne ma misali, ba ta kai 18 years ba, saboda ba ta da hankalin kanta wannan gurin a doka.
Na'am. In dai bata balaga ba.
To wannan hukunci ne a kanka. To saboda haka inda a ce duk iyaye za su tashi su haɗa kuri, su haɗa hannu da mahukunta, yauwa, su yi kururuwa, wannan abin za a magance shi.
Su yi kururuwa.
Kuma daɗi da ƙari, in ka duba, duk da ba za mu so mu taɓa nan ba saboda rashin lokaci, ƙananan yara. Abin kuma yana koma kan ƙananan yara, ka samu in shekara 5, 3, wai ka samu an ci zarafinsu ta hanyar jinsinsu.
So da kake faɗan haka, to akwai irin waɗannan yara waɗanda ba su manyanta ba, ba su balaga ba, wato daga shekara 17 mu ce ƙasa, za ka samu yawancin wannan cin zarafin yakan zo daga makusanta ne.
Na'am. Haka ne, yawanci makusanta ne.
Daga makusanta ne.
Kuma sai ka ga an yi abun shi wanda yin da aka samu na cikin gida ne, sai ka ji ana in aka faɗa ai dukkan mu aka ma. Yarinya in ta girma ba za ta samu miji ta yi aure ba. In ji waye? Waye faɗa muku? Wannan kuskure ce babba da muke yin shi. Da za mu haƙura mu aje 'yan uwantaka, duk wanda ya yi ba daidai ba a tsaya a hukunta shi bisa tsari. To gobe wani ma ba zai kalla ba. Ina wane, wane ya yi ma wancan fyaɗe. An kama shi an kulle shi. Yana nan a kulle yau shekara 22. Wani in ya ji labari zai kana tunani? Ba zai ba.
Na so ya ya kamata iyaye su yi? Domin akwai iyaye mata, ka san su ne ko da suke kusa da 'ya'yayensu fiye da mazan.
Na'am.
Akwai ma ni namijin da muka yi hira da shi yake ce mun shi baya yadda 'yar shi 'ya mace a matsayin shi na mahaifinta idan dai ta kai shekara 7 ya ɗora ta akan cinyar shi.
Na'am. Na'am. Haka ne. Wannan yana cikin tarbiyya mai kyau.
Ana cewa a ji 'ya'ya, amma me saboda me kuma yakan gaya mata cewa kada ki yadda ki zauna akan cinyar kowane ɗa namiji.
Na'am. To ka ga wannan ya ɗora ta a turba mai kyau.
Yake kada ki yadda ki zauna akan cinyar kowane ɗa namiji.
Haka ne.
Sannan abu na biyu shine yakan ce kin ga al'aurarki, kada ki yadda wani ya gani ko da 'yar uwarki ce mace. Idan za ki yi bayan gari, ki tafi can ki je ki ɓuya inda za ki yi.
Wannan da iyaye duka haka suke ko? Da ina ga da abun ya yi sauƙi. Duk wani matsala da ya same ta za ta zo ta faɗa mai kai tsaye ko irin wannan.
Ƙwarai kuwa. So akwai, zan ƙara baka wani misali. Akwai wannan shi kuma yarinya ce ƙarama, shi kuma a gidan shi ya ci zarafin. Wato irin misalan cin zarafin kenan. Ɗiyar ce, wato idan na ce ɗiya yarinyar kenan. Ita kuma ba wanda ta saba sai shi. Sai iyayen ai suke cewa ai ba ai wace idan ma bata ga wane ba hankalinta baya kwanciya. Ashe shi ya san abin da yake mata.
Subhanallah.
Sai da abu ya yi girma ya ji tafi da nisa, ya riga da ya gama lalata ɗiyar. Tukunna ya kuma yi hira na ya gudu.
Ɗan iska. Allah
Ya tattara kayan shi ya tafi. Kuma kar ka zata wani abu kawunta.
ya haka ne. Makusantan nan ne. Shi yasa na faɗa maka har da sanyi da sanayya da ake yi. Da amma dai yi ɗin a hukunta shi wallahi da an ga magance.
Wato a nuna ba sanayya.
Ba sanayya. A yau a ce in aka yi ba ku da ƙarfi. Eh, akwai wanda za ku zo ku ɗaga muryar su. Ko nan yanzu ka kawo maka maganan nan. Eh, mu ni mu yanzu mun tsaya a kai. Duk wanda ka san da case ɗin nan Malam Hafizu, ka kawo shi da bara su biya naira 1 ba tun daga farkon case har a gama da mu tsaya mai. Da mu tsaya mata a kai. In dai mun tabbatar suna da hujjoji, saboda bayan da ya hukunta mutum ba shi ba hujja.
So abin da ke faruwa shine daga cikin hujjojin akwai lauya da kuma likitanci da na tuntuɓa wanda na so ma in kawo, amma idan muka ci gaba da this kind of discussion, wato wata rana za mu kawo lauya mu ji nasu view ɗin abin da ya jibanci fannin doka da kuma shari'a.
Tabbas. Haka.
Abin da ya jibanci hujjoji shine na farko, yarinya da irin an same ta, misali yarinya ce aka mata wannan cin zarafin, sai ka samu likitoci sukan ce kada a mata wanka, a ɗauke ta a kai ta asibitin.
Na.
So amma su farko iyayen sai a wanke, sai a ce to ya wuce.
Shi ne farko. Shi ne. Shi ne.
So mu duba tun da ka ce mu ɗauki guda biyu, mu ɗauki kuma cin zarafi da ƴa mace ake mata a gidan miji, wanda ni kaman shi ne ma na fara mana shimfiɗa a kai.
Gaskiya wannan kan gaskiya abun yana taɓa mun zuciya sosai. Ya ma ka auri baiwa Allah, ka rabo ta daga gidan iyayenta da sunan soyayya, ka kawo ta gida kuma kana azabtar da ita. Wannan akwai cin amana kuma da Ubangiji bare bar mutum ba akan wannan wajen. Malam Hafizu, wata bayan ranar mun gama wani program a nan.
Na fita a nan bayan mun tafi gida da dare na samu wani text amma a waya akan a unguwan Zinariya ma. Case ɗin da muka gama magana ranar akan shi akwai ana samu akwai mai fuskantar wannan matsala.
Wato miji ya riga dukan matar shi.
Miji ya ringa dukan matan shi ko yana zaginta, yana faɗa mata munanan kalamai wanda ka san ba matar auren shi ba.
Akwai rahoton da ta ce ita, akwai rahoton da na karanta kuma ya wato source ɗin ya inganta, domin ita wacce ma victim ɗin ta faɗa, ta ce watan su 2 da yin auren ruwa ta kai mishi wai bata ajiye da daidai ba. To ai kamar yadda ka faɗa ne, in dai har da soyayya tsakanin ka kai da mata, ka auro ta ka raba ta da iyalanta wanda shekarar ta kusan 20 ko 18 fa da iyayenta take.
Haka ne.
Ta yadda ta zo yau ta fara sabuwar rayuwa da kai, amma wata 2 ka ɗaga hannu ka wanka mata mari wai bata iya ajiye ruwa ba.
Da kai. Dan Allah, dan Allah ka ji fa. A ina ya samo wannan karantarwa? Kuma ka biya musulmi ne ma kuma cikakke.
Sosai.
So wannan babu karantarwa ko addini babu wannan magana.
So ya kamata su matan da suke gidajen mazajensu idan suna fuskantar irin waɗannan damuwoyin su, saboda na farko idan sun kai gida, don kar ka ce mun su kai ƙara gida, abin da ke faruwa shine kamar society mu idan sun kai ƙara gida, gidan suke fara kora.
Na.
Sai su ce ba ki da haƙuri, ki koma, ai namiji ba a kai ƙaran shi.
Eh, to ai duk matsalar ma tun da duka daga gidan take fara yawancin ta in ka duba irin wannan.
Na'am.
Yarinya ce yau ta kai shekara 18, 19, 20 ko in ce 25 ba ta yi aure ba. Iyayen nata da suka haife ta ko kuma familinta, 'yan uwanta, danginta da aka yi suna ke kin ƙi aure, kin yi kaza kaza, kin yi kaza kaza.
Wato maganganu maganganu sai kawai ta auri wanda ma bai dace ba.
Eh, yawwa, ko kuma a fara mata wa'insu zarge-zarge wanda kawai mafitanta shine ta kawo wani mijinta aura.
Ko a ce mata mayya.
Yawwa, ko kuma a nuna mata tana wa'insu harkokin banza ne shi yasa ba za ta yi aure ba.
Ko a ce 'yar iska ce.
To wannan abin sai ka ga yarinya ko ka ga baiwan Allah ta tashi haikan kawai ta ga duk wanda ya zo mata kawai ya fito a auren nan saboda ta huta da wannan musguna matan da ake a gida. Shi ma cin zarafi ne ake mata tun a gida.
Sosai kaga kenan.
Ta tunanin wai za ta tsira in ta je can.
Kuma wato shine wai aka ce abin da ya bar duma ba zai bar awai ba, wato kuma daga ruwan zafi ka koma man gyaɗa.
Yawwa, daga wai yawwa, daga abun tuya ka koma kan wuta.
Subhanallah.
To Allah ya kiyaye kenan. A gaskiya wannan matsalar tun daga gida ne yawanci, ban ce duka ba. Irin wannan a ga yarinya ba ta yi aure ba, ke kin ƙi aure, duk samarin kin nan kin ƙi kawo so, ki duba samarin yarinyar nan amma ta ƙi fitar da kowa ta aura.
Bari in faɗa maka, akwai wata tsohuwa da ta gaya ma wata yarinya wannan maganar. Ka san me ta gaya mata? Ta ce mata, wace yaushe ne za ki aure ne wai ke? Ta ce ke yaushe za ki mutu?
Fakat, fakat. Eh, an san yayi daidai duk da dai da mu ce ba ladabi a kalamanta amma kuma ta
Amma idan ka lura ai ita ma amsar da ta bayar abin ne da ya ci mata zuciya.
shine cin zuciya ne, magana da taɓa zuciya. Allah ne auren nan mun sani lokaci ne.
To kaga kenan mutuwa ma lokaci ne.
Yauwa, inda mutuwa ma take lokaci. Ta bata ansa daidai da wannan tambayar nata. Wannan a gurin yarinya kaga ta mata rhetorical question ne, ita kuma ta bata rhetorical question kuma da ansa a haɗe a ciki. To Malam Hafizu, gaskiya in dai wannan matsalar muna so ta daina faruwa shine iyaye, 'yan uwa da dangi, duk shekarun da yarinya za ta yi a gidansu ba ta yi aure ba, don Allah a daina mata gorin aure, a daina mata gori, a daina tunanin ta daɗe ba, ko kuma a daina mata zarge-zarge tana abubuwan banza. Wannan zargin da suke mata shine zai kai ta ta je ta auro miji azzalumi mijinta.
Ka ƙara da society, al'ummar da take ciki.
Haka.
In ta fita a gida bata sha bata al'umma in ta fito.
Tabbas al'umma. Ai a mene a wani course ne aka ce aika al'umma da kake ita ma familin ka ne.
Sosai kuwa.
So kaga in dai duka wayannan sun kare, to ina tunanin ta zauna ta tantance ko samarin yarinya sun kai 100, in duka na banza ne ba na goyon baya ta aura.
Sosai kuwa.
Da ta aura ta je a talafkarta a gidan tana azabtuwa, wannan bai yi ba. Wai an faɗa mu wai ya auri, wai tana faɗa mu wai ya auri mata nawa, ya rabu da su, ya auro ta yanzu ko wata 5 ba su yi ba, abinci ma ya daina bata, ya daina kula ta. Ka ji fa, very young girl.
Su kaga rashin ma ba kuma rashin ba da abinci ma ai cin zarafi ne, saboda a halittar da ɗan Allah ya yi wa ɗan adam, ɗan adam yana buƙatar abinci.
Ba abinci zaka rayu ne?
Wallahi dabbobi in ka ajiye su a gida baka ba su abinci ba, in sun san kai kake ba su abincin nan, da ka shigo zaka ga suna maka kuka.
Kullum da ganka a bushe ne.
Idan ko kana da imani ba za ka iya bacci ba, wallahi sai ka fita ka nemo musu.
Na'am. Haba, haba, ta ina ma za ka iya? Kuma fa ka duba dabba ne ka ajiye shi, ka killace shi, baka ba shi abinci ba ma fa Allah zai tambaye ka. Ballantana matar da ka auro kana da shi ma, wannan kuma fa yana da shi fa, har motar hawa yana da shi. A shi kuma ɗayan sanarity ɗin kenan ake ba. Eh, har motar hawa yana da shi, amma ka ga ya bata sutura? No.
Abincin ma sau ɗaya za ta yi a rana ta ci.
To a Mu duba mafitar ga al'ummar da ita kuma matar. Na farko na ni to idan ta kawo gida, don Allah iyaye a yi haƙuri, a saurare ta.
Allah ya sa iyayen su ji su ɗauka, duk da ba duka ba ne aka zama ɗaya.
'Yar ku ce. Saboda za ka samu wai sai a ce to akwai abin da ke faruwa, sai ka ji an ce ta fito tana son ta zo mu riƙa haɗa kafaɗa ko gwiwa da ita a cikin gida.
Haka.
Dan Allah iyaye, wannan ɗiyar ku ce.
Yawwa.
'Yar ku ce, ba wanda ya fi ku son ta fiye da ku.
Babu, babu.
Yau idan ta mutu, yau idan ta hauka ta halaka, an nakasa ta, wallahi ba wanda zai kai ku jin zafi.
Haka ne.
Saboda idan shi namijin shi ya nakasa ta, zai auri wata.
Da gudu kai.
Zai iya cewa ya saka muku ɗiya, dole dole ta dawo cikin gidanku.
Sosai.
Kuma ku ganta a nakashe. Ku saurare ta dan Allah.
Wallahi haka ne. Yawwa.
Ku saurare ta.
In da a ringa sauraren su.
So kuma bayan an saurara sai ba kuma komai idan an saurara ya kamata kuma a yi bibiya, a yi bincike. Ni ina da wani abu, duk sanda ka kawo min magana ta wani ko kuma ka kawo min ƙorafi wani abu na faruwa, Ka san me nake?
Wane ya ce kaza. Na'am.
Zan ji ka gaba ɗaya, in ka gama zan ce kuma Allah ya kyauta, ba na ƙara wani statement.
Fakat.
Sai kuma in fara bibiyar lamarin.
Baka ce mana tana ce ka ce.
Sai in fara bibiyar lamarin. Idan ya kama to ki yi haƙuri, kuma ina abinci ne baya baki, ku a gida ku tattara abincin ku bata, sai kuma ku fara monitoring.
Haka ne.
A riƙa monitoring ai.
Sosai.
Idan ba ta da kanwa, akwai ƙawarta, akwai aminiyarta. Dan Allah, ya kike ganin bibiyar wane da wane? Akwai yan uwan mijin. A zauna, idan abin ya gagara, iyayenki ba su baki goyon baya ba, taho gurin malamin addinin ku.
Sosai kuwa.
Saboda mu a addinance ko kuma in ce al'ummance, yanzu zaka iya yin magana za a ce maka ƙarya ne.
Tabbas.
Amma idan yau limamin da kake bin shi sallah ya faɗa, to insha Allahu gobe zaka ji wani ya ce ai liman ya faɗa.
Yawwa, ya faɗa. To
To sai ta tafi gurin limamin shi wannan mijin nata ko kuma ƴan uwan mijin nata da yake bi sallah. Su ma shi ma limamin su kuma Allah ya ba su hikima da fikira da yadda za kamata su bi. Amma dan Allah, namiji a matsayinka na ɗa namiji wanda ka yarda da cewa mace nan ita ta samar maka da nutsuwa a cikin rayuwarka, macen nan ita ta baka, ta siyar maka mutunci. Saboda yau duk yanda kake da mutunci, kake da kuɗi, idan dai baka da iyali kana aikata abin banza, wallahi baka da mutunci. A ɓoye za ka riƙa yi.
Wallahi babu.
Saboda amma yau idan kana da iyali, in an maka aihuwa za ka zo ka sa a status, ka sa a Facebook an mun aihuwa, kowa ya zo ya taya kamar.
So proud, so proud, so proud. Kwarai da gaske.
To idan dai har ita ta sa maka wannan mutuncin da darajar, ina ga bai kamata a ce ka ci mutuncin wannan ɗiya macen ba. To naka A ƙasa da minti 1, wani kira za ka ƙara?
Wannan gaskiya ce. A kiran da zan ƙara ga iyaye ne. Gaskiya, maganar gaskiya, yawanci iyaye da ka samu in sun aurar da 'ya'yan ma ba sa zuwa bibiya, ba sa bibiyan me yake faruwa.
Wannan kuma al'ada ce. Ina ganin za mu zo mu tattauna wannan al'adar.
Al'adar malam Bahaushe ina ga shi baba mahaifi abun al'ada baya zuwa gidan mata yar shi ya aure ne koya, amma addinin Musulunci kuma ya karantar da haka.
Tabbatar da haka.
To mu ajiye al'ada mu ɗauki addini. In mun ɗauki addinin nan, ina ga damu duk wannan hauka haukan da muke yi da kuskure kuskuren, insha Allahu Allah zai ɗora mu akan daidai in mun riƙe shi.
Wanda kace kuskure.
Yawwa, saboda duk wanda zai daki matan shi ko kuma dai abin da ya kada hauka ne, mahaukaci ne ke kallon shi.
A gaskiya gaskiya ne.
So kuma da Allah duk wanda ta san wannan abu yana faruwa da ita, babu laifi in ta kai gida tana gabara mata ba, ta kai ma malamai.
Gaskiya kan.
In malamai ba su ɗauka mataki ba, an mai magana bai daina ba, da Allah ta sa hukuma a ciki. Muna sa ran Allah yadda hukuma za ta yi. Kuma iyaye daɗi da ƙari su ringa bibiyan yaran su tun a makarantu, makarantu na addini da na bokon duka.
To
Ina ba da wannan shawara saboda abu ne mai kyau.
To Amin.
Allah ya sa mu dace.
Yau kun ji dan gwagwarmaya Ishaq Musa Danja. Tabbas abin da cin rai da kuma taɓa zuciya, musamman ya mace wacce ni ko da yaushe ina faɗa ya mace 'yar tattali ce, abin killacewa ce.
Wallahi akwai cin rai. Sosai fa.
To jama'a mai kallo da sauraron tashar haɗin kan al'umma Unity TV, a nan muka kawo ƙarshen shirin Najeriya ƙarshen mako na wannan makon. Da fatan an ilmantu, an fa'idantu kuma an nishaɗantu. A madadin tashar haɗin kan al'umma da ita ta kawo muku shirin, sai shi abokin aikin na kuma ɗan gwagwarmaya yana, wato Ishaq Musa Danja.
To mai gidana, na gode.
Ni kuma Abdulhafiz Abdullahi Fagwa da na shirya shirin kuma na gabatar nake cewa mu tara wani mako in Allah ya kai mu.
Allah ya ba mu alkhairi.
Amin ya Allah.